Gwamnan jihar Kano mai cikakken iko, Abdullahi Ganduje, mutumin kirki dattijo. Mai girma sanata na Arewa ta jihar Kano, kwamishinoni masu ba da shawara, ɗan majalisa ta jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya, sauran tawaga ta mai girma gwamnan jihar Kano, sauran maraka da jami'an tsaro da ɗan jarida, assalamu alaikum. Ba wani jawabi ba ne, da ni a gare ni ya zama wajibi in yi jawabi ɗan guntu. Ina miƙa godiya ta cikakkiya 100% ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abdullahi Ganduje, domin sani na da shi shekaru da yawa, tun yana mataimakin gwamna waccan ta farko, har ya zo ga mataimakin gwamna wannan, kuma Allah Ubangiji ya dubi zuciyarsa tsarkakakkiya ce, mai son taimakon al'umma ne, mutumin kirki, ya ba shi gaba ɗaya gwamnan jihar Kano. Sanin kowa ne, duk mutumin da ke Najeriya wanda ya san shi, ya san shi da abubuwa guda uku wanda zan faɗi. Shi gwamnan jihar Kano mutum ne wanda Allah halicce shi ba da girman kai. Shi ko girman kai shi ne macucin ɗan adam. Don girman kai ya sanya muke wahala a cikin duniya. Da Shaiɗan bai wa Annabi Adamu girman kai ba, da watakila yanzu ko noma da abubuwa ba ma yi, daga sama Allah zai kan zafo mana arziki. Amma girman kai da Shaiɗan ya yi wa Allah, ya ce ba zai bi Annabi Adamu ba, saboda ya fi shi, shi an yi shi da wuta, shi an yi da abin nan. Kuma ya rubuci kakanmu Annabi Adamu, ya ci abin da Allah ya hani a kansa na ribata. Shi ya kawo mu muke wahala mu ɗan adam duk.